Ya zama larura, ba yadda za a yi. Ki ce, manzo Allah, ina son dinga jinyar marasa lafiya, la'alla Allah an yarzuquni shahadata, yarzuquni shahadata. Ita ce ina fatan wal Allah ni ma in na yi dace, Allah madaukin sarki ya datar da ni na yi shahada, Allah azata da yin shahada. Qala qarri fi baitiki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ki zauna a cikin gidanki, ki zauna a cikin gidanki. Fa inna Allah ta'ala yarzuquki shahadata, saboda Allah madaukin sarki zai azurta ki da yin shahada, ki zauna a gidanki. Qala fa kanat tusamma shahidatu. Tun daga jin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, sai ake kiranta da suna wadda ta yi shahada, ake suna wadda ta yi shahada, saboda tun da manzo Allah ya faɗa abin su ya tabbata. Lokacin da manzo Allah ba kuma ta bai hau dutsen Uhud, dutsen Uhud ya girgiza, manzo Allah sai ya ce ithbutu ya Uhud. Manzo Allah ya ce ya kai Uhud, ka tabbatu a waje ɗaya. Ma alayka illa nabiyyun wa siddiqin wa shahid. Yace babu wanda ke kanka illa Siddiq mai gaskiya, illa nabi face annabi, wa Siddiq da Siddiq da kuma shahidi, shine Sayyidina Umar, ka kuma kashe shi aka yi. Da haka tunda manzo Allah ya faɗa tabbas ne sai ya faru. Shine sai yake cewa ki zauna a gidanki za ki samu shahada, ya da suna shahidiya. Qala qara'at alqur'ana, kuma ta kasance ita matar makaranciyar Qur'ani ce sosai. Fasta'adhanat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an tattakhidha fi dariha mu'adhdhinan. Sai ta nemi, ya manzon Allah, ina so ka min izini, ina so in riƙi mai kiran sallah a gidana yake kira min sallah. Fa'adhina laha, manzo Allah ya mata izinin ta ɗauki mai kiran sallah a gidanta da zai dinga kira mata sallah. Qala yake cewa kanat qad dabbarat gulaman laha wa jariyatan. Ita wannan matar ta bar wani bawanta namiji ɗaya da wata mace ɗaya cewa idan na mutu, in na mutu kun yantu. A Muwaɗɗa sosai a da mun yi magana akan lokacin da muke magana akan bayani akan yan tabayi a Muwaɗɗa, mun yi magana akan at-tadbir. Tadbir shine ka ce wa bawanka idan na mutu fa anta hurrin an duburin, kai ɗa ne bayan mutuwata. To ita sai take cewa wayannan bayin na bawan nata da baiwar ta cewa idan na mutu kun zama ‘ya'ya, amma yanzu a matsayin ina raye ina da buƙatar hidimar ku da amfanin ku, da haka kuna nan a bayan ku, amma ina mutuwa mutuwata ta ba ku ‘yanci. Faqama ilaiha bil laili, wayannan bayin sai suka yi mitin, namijin da macen suka yi mitin, suka yi shawarar cewa bari mu tashi da daddare. Fagammaha bi qatifatin, sai suka danne mata hanci da baki da wani mayafi. Irin abin da ake kaza kana gani a fim, an sa mutum filo a hanci da baki, an rufe masa baki da hanci sai ya mutu ya kasa numfashi. To suka samu wani mayafi suka ɗaura mata hancinta da bakinta suka danne ta laha, kuma mayafin ma nata ne, hatta matat, har sai da suka mutu, har sai da ta mutu. Ita ma abin nan, ita wannan Ummu Waraka din sai da ta mutu da suka danne mata hanci da baki. Wa zahaba, da wannan bawan da wannan baiwa suka kama gaban suka tafiya, su yi tsammanin sun ci bilis. Fa asbaha Umaru fa qama fi nasi. Umar dan Khattab da ya samu labari lokacin gari ya waye, sai ya ce man kana indahu min hadaini ilmun, dukkan mutumin da ya zama yana da ilimi akan wannan miji, wannan namijin da wannan matar, aw man ra'ahuma falyaji bihima, ko kuma wanda ya gansu to ya zo min da su. To kuma dokar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman khulafa'ur rashidun da shi manzo Allah, idan suka ba da doka sahabbai da wuri suke ɗaukanta, kuma abin da suka ce ayin nan cikin taimakon Allah sai kaga an yi shi. Fa amara bihi ma fasuliba, kan ka ce me sai gashi an kamo su. Sai na Umar ya sa aka tsire su a jikin itace, ya sa aka gicciye su. Shi yasa Allah yake cewa innal ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. Da haka na daga cikin abin da ake wa 'yan ta'adda shine ana gicciye. Sai na Umar ya sa aka samu itace mai tsini aka tsire su a jiki. Fakana awwala masulubin bil Madina, wannan su ne mutanen farko da sai na Umar ya fara gicciyewa a garin Madina. Dama Allah ya ce wanda ya yaƙi Allah da manzo, Allah ya ce tuna daga cikin hukunci da ake musu shine a gicciye su. Sai na Umar ya sa aka samu itace Da ransu aka soka su a jikin itacen ta duburarsu, aka tsire sa sai da suka mutu. An yi haka ne saboda Allah ya bada daman ayi kuma gabo ne ya kiyaye. An gane? Dama wanda ya kashe musulmi shi ma kashe shi za a yi. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu zuwa ƙarshe. Da kuma Allah ya ce katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafsi. Mun rubuta cikin littafin at-taura cewa dukkan wanda ya kashe mutum Allah ya ce shi ma a kashe shi. In ana haka kisa zai yi baya baya baya. Wala kun fil qisasi hayat. Allah ya ce mun tsara dokokin kisasi ne dan ku samu rayuwa mai inganci. Kashe-kashen da kake gani na ta faruwa yanzu, inda a ce idan mutum ya kashe za a kashe shi, wallahi kisan zai ragu. Kai ma za ma a dina, dan in ka san kashe sai an kashe ka. Amma mutum ya bige mutum ya kashe, yan wace shikenan min yafe diya, an yafe diya, ita kuma an kulle shi kwana ɗaya biyu sati ɗaya, shikenan an bar shi, kesi tsakanin shi da gwamnati, an caje shi kuɗi an bar shi, ko kuma kun yafe diya, an jima man ya fito zai dinga gudu akan titi. حديث 192. حدثنا حسن بن حماد الحضرمي حدثنا محمد بن فضيل عن الوليد بن جمي عن عبد الرحمن بن خلاد فانكوكنا عن أم ورقة بنت عبد الله بن الحارث بهذا الحديث والأول أتم. An samu wannan riwaya ta hanyar Abdurrahman bin Khallad daga Ummu Waraka, ga wutacen nan ma daga Ummu Waraka. Amma sai dai maliki cewa ruwayar da muka karanta a sama ta hanyar da ta daga Waki bin Jarrah ta fi cika. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi baitiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan ziyarci Ummu Waraka a gidanta da yake dattijuwa ce, matar kirki dattijuwa. Manzo Allah yakan je ziyarce ta a gidanta ya gaishe ta. Wa ja'ala laha mu'adhdhinan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya mata mai kiran sallah da zai dinga kira mata sallah. Wa ja'ala laha mu'adhdhinan yu'adhdhinu laha. Manzo Allah ya sanya mata mai kiran sallah da zai dinga kira mata sallah a gidanta. Wa amaraha an ta'umma ahla dariha. Annabi kuma ya mata umarni ta dinga jagorantar mutanen gidanta sallah. Qala Abdurrahman fa ana ra'aytu mu'adhdhinaha shaykhan kabiran. Abdurrahman ya ce na gama mai kira mata sallah wani dattijo ne tsoho, shi yake kira mata sallah. Wannan hadisin ya inganta, amma malamai sun rabu gida biyu game da shi kanshi hadisin. Wasu daga cikin malamai suka ce mutanen da take jan su sallah a gidanta suka ce mata ne irinta, babu namiji a ciki, mata ne. Akwai ruwayar Ata zuwa ga Aisha, tana cikin musannaf na Ibn Abi Shayba, annaha kanat ta'ummu nisaa fataqumu ma'ahunna fi saffi. Ita Ummu Waraka ta kasance tana jagorantar mata ne yan uwanta sallah, kuma sai ta tsaya a tsakiyansu. Ita ma Aisha aroton daga wani tana jan mata sallah ta tsaya a tsakiyansu. Haka matar manzo Allah Ummu Salama a rawaito ruwaya ingantacciya tana jan mata sallah ita ma, wa annaha ammat nisa'an faqamat wasaduhunna. Ummu Salama ita ma tana jan mata sallah a gidanta sai ta tsaya a tsakiyansu. Da yawa daga cikin malamai sun tafi akan halaccin mace ta ja mata ‘yan uwanta sallah, amma da sharaɗin ba za ta shiga gaba ba. Saboda idan ta shiga gaba ya zama jagoranci take, ya zama shugabanci take, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al'umma ba za su taɓa rabauta ba. Duka al'ummar da ta shugabantar da mace cikin lamarinta ba za ta taɓa rabauta ba. To shi kuma limanci kaga ai in mutum ya shiga gaba ya zama jagora yanzu, wanda manzon Allah ya hana mace ga wannan matsayin. A wasu malamai sun tafi akan wannan matar da muke magana akan ta, Ummu Waraka binti Abdullah bin Nawfal al-Ansariya, suka ce hadda maza take ja. Akwai da suke da wannan fahimtar, har shi wannan ladanin da yake kira mai sallah wadda Abdurrahman ya ce ya gan shi dattijo tsoho, ya ce hadda shi take ja sallah. To amma ruwaya tana da rauni ƙwarai da gaske. Da yawa daga cikin malamai kamar Imam Tahawi a cikin Mushkil al-Athar ya tattauna kes ɗin wannan hadisin cewa ya zamu yi da hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana jagorancin mace da kuma limancin mace da kuma wannan ruwaya tunda ta inganta. To dai warware ya ce yadda muka kawo innan maganganun cewa wasu malamai sun ce mata zalla take ja babu maza, wasu kuma sun ce a'a maza hadda maza take ja. Ruwayar ce hadda maza take ja malamai sun raunana ta ƙwarai da gaske.
Da haka magana mafi inganci shine mata take ja sallah da kuma yara a gidanta, amma namijin ban da shi. To shi mai kira mata sallah fa? To sai malamai suka ce mai kira mata sallah aikinsa shine ya kira sallah. Da yake gidan da ka san a gida ne guda ɗaya ma ka samu, ta nan za a bulle wannan gidan, ta can ma za a bulle wancan gidan. Misali musamman gidajen ƙauye, in ka shiga gidan nan za ka bulle wancan gidan, za ka bulle wancan gidan. To wayannan mutanen da suke sa ya ce matar ta ma haddace Qur'ani, idan suka ji wannan dattijo ya kira sallah, to sai matan da suke kusa kusa da ita da makwabtanta duka sai su taru, ita kuma sai ta ja su sallah. Mata take ja banza ban da maza, an gane? Babi na 63, babu rajuli ya ummul qauma wa hum lahu karihun. Babin da zai karantar da matsayin mutumin da yake jagorantar mutane sallah amma ba sa son ya ja su sallah, ba sa so. Hadisi 593. حدثنا القعنبي حدثنا عبد الله بن عمر بن غانم عن عبد الرحمن بن زياد عن عمران بن عبد المعافري عن عبد الله بن عمرو أن رسول الله كان يقول، النبي صلى الله عليه وسلم يا كسنشينا تشيوا ثلاثة، manzo Allah ce tawagar mutum uku, la yaqbalu Allahu minhum salatan, da dai Allah bai karɓan sallar su. Na farko, man taqaddama qauman wa hum lahu karihun. Manzo Allah ya ce mutumin da ya shiga gaba zai ja mutane sallah, shi ya san ba sa su ya ja su sallah, ya sani ba sa su ya ja su sallah. Wa rajulun ata salata dibaran, da mutumin da ya dinga zuwa sallah bayan an gama sallar jam'in. Waddibaru, sai ya ce addibar an yi atiyaha ba da an tafutahu, ya zo wa sallar bayan an riga an gama ta ƙwace mishi a masallaci. Wa rajulun aitabada muharrarahu, da kuma mutumin da ya bautar da yantaccensa. Nan annabi ya faɗa abu guda uku. Na farko, mu ɗauki misali ɗaya. Na farko, mutumin da ya ja mutane sallah ba su so. Jumhurin malamai suka hadisin do yana ma da rauni, amma mu ɗauki maganan ma ɗaiɗai duk da hadisin bai inganta ba. Suka ce raunin da ake nufi mutum ya zama yana da illa, kai illar da ake nufi mutanen ba su son sa, ya zama ƙin da suke masa ne ja su sallah ba wani abu ne da ke da alaƙa da rayuwa, wani abu da ke da alaƙa da addininsa. Misali, ni talaka ne, zan za mutane sallah sai zama ba su ƙaunin na ja su sallah da ni talaka ne. Na je GRA angon masu kuɗi, dukkan su masu kuɗi ne, sai ya zama kuma na fi kowa karatun Qur'ani. Suna bi na sallah ne a dole dan ba wanda zai jin sallah a ciki, amma ba sa su. Wannan ga bai shafa addini ba. To amma idan misali mutum ne dan sigari, ko mutum ne dan shaye-shaye, ko mutum ne dan giya, ko mutum ne mazinaci, wannan ya shafi addini. Ƙinsa da suke ɗin nan malamai suka ce na da wajihi a shari'a. Misali, Usaimin an masa tambaya game da mutumin da yake jan mutane sallah ba sa so, kuma saboda wani abu da ya shafi addini. Limanci yana buƙatar muru'a. Mutum ne da kuka yadda ya sadar da ku da Ubangiji, shine a tsakaninku, wasita tsakaninku ku da Allah. Da haka shi yasa manzo Allah ya ce inna ma jul Imam li yutamma bihi. An sanya limami ku koyi da shi, al-imamu damin wal mu'adhdhin mu'taman. Manzo Allah ya ce limami mai lamani ne, shi kuma mai kiran sallah amintacce kan lokaci ne. Yanzu limamin ku shine lamanin ku tsakanin ku da Allah. Idan ya zama yana da illoli shar'an, kaka za a yi? To sai Uthaymeen ya ce abu na farko shine a samu lokaci a zauna da shi a masa nasiha. Wannan shine matakin farko. Addinin nasihatu qulna liman, ƙarshe ce wa li'ammatil muslimin ammatihim wa li'ammatil muslimin ammatihim. A zauna da shi yadda za a wa shugabanni nasiha, za a wa gama gari, a ce wani ga ka kai ne limamu, masha Allah. Amma kuma ya ce ta fuskar da ta dace da rarrashi da sanyin magana, ba faɗa babu tashin, tunda shugaba ne. Pending on kafin a tabbatar da zai ja ko ba zai ja ba. A matsayinsa na limami din ba za a yi masa karan tsaye ba. Fir'auna da za a tura Annabi Musa, Allah sai ce faqula lahu qawlan layyinan. To shi ma ai shugaba ne, ko da kwaɗan sigari ne ko da mazinaci ne, a masa magana tattausa, a rarrashe shi, so ake gyaru a matsayin shi na liman, ba so ake ya ɓaci gaba da ɓaci ba. A masa bayani, a masa bayani, in ya daina shi kenan. Abu na biyu ce idan bai daina bai ce a ƙara masa nasihan zai fahimi.
Manzo Allah sallallahu idza takallama takallama thalatha, da'a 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 thalatha, riwayar Bukhari ko. In manzo Allah zai yi magana, magana sai uku, idan zai addu'a yana yi. So yasa malamai suka ce kowane abu a musulunci ka fara, kai trial na farko, kai second trial, kai third trial. Kada ka ce yi ɗaya ka haƙura, a'a, a sake kai mataki na biyu, a zamana da shi, a masa nasiha. Mataki na uku ya ce idan duk bai ji ba, a samu dattawan da ake ganin in an gaya musu sun mar magana zai ji maganar su, babansa ne, baffansa ne, a malaminsa ne, a wanda yake jin nauyi ne, su masa magana, a shugabanni ne, a sa su masa magana. Idan ya ƙi, to su mutanen anguwa suna da dama su cire shi. Dama masallaci na Allah ne, an gane, masallaci na Allah ne. Idan kuma cire shi ya gagara, ya ce a nan musulmai suna da dama su bar masallacin, kowa ya watse a bayansa. Ya zama yanzu shi kaɗai zai kira sallarsa, shi kaɗai zai yi limancinsa, shi kaɗai zai sallarsa, ya rufe masallaci ya tafi gida. In aka masa haka, ana masa haka ne ba dan a bar shi a lalace ba, sai dai dan a gyara shi. In ya ga babu wanda yake masa kuma yana son limancin, zai gyaru. Ai in ya gyaru, ai mu shine babban buƙatar mu. Daka alkaraha ɗin ta zama diniya, ta zama ta shafi addini, ba karaha ta yau da gobe ba. Sannan sai kuma ya ce wa rajulun atas salata dibaran, da mutumin da ya zo wa sallah an riga an gama. Malamai sun yi fassara guda uku nan. Wasu malamai suka ce dibar shine mutumin da ya zo wa sallah an gama ta, da gangan ya zauna a gida. Ina zaune a gida aka kira sallah ina ji, aka shiga sallah ina ji, aka gama sallah ina ji, bayan an yi sallama sai na taho masallaci ne sallah, Allah ba zai karɓa ba. Saboda akwai sakaci na da Allah ya ce ai sallar jam'i, ni kuma na ƙi zuwa a lokacin da ake yin jam'in, na zauna a gida, suka ce Allah ba zai karɓa ba. Wasu suka ce a'a, dibar shine ya zama al'adarka, yau da gobe kullun ka saba dama, yau ma ba za ka zo sallar ba, ba tsautsayi ba ne. In tsautsayi ne wannan dama da gobe sai Allah yi tsautsayi ya faru a wannan ba wani abu, amma ya zama ka ɗabi'a da al'ada, ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku, kullun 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 kana yi, to Allah ba zai na karɓa ba. Wasu suka ce a'a, dibar ana nufi har lokacin sallar ya fita, a gama sallar lokacin ta fita, a zahar lokacin ta fita, lasar lokacin ta fita, inna salata kanat almun kitaban mawquta, an mata lokacin kuma lokacin ya fita, wani Allah ba zai karɓa ba. Wannan shine fassara guda uku da malamai suka yi. Sai suka ce wa rajulun tabada muharrahu, da kuma mutumin da ya bautar da intaccensa. Shi ma malamai sun mishi fassara guda uku. Wasu malamai suka ce kai ne kake da bawa, ka yanta shi, da ka yanta shi, ka yanta shi hakikatan Allah ya sani.